Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, a tasha ta Wisal Hausa mai take da gaskiya dokin ƙarfe. A barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan ɓangare da muke tattaunawa game da tarkon shaidan wanda yake amfani da shi wajen ya ga cewa ya halakar da ɗan adam. Allah ya tsare mu. To muna bayani game da zuciya cewa ita ma wato ainihin wata gaba ce da shaidan yake ɗana tarko domin ya ga cewa ya halakar da mutane. To ita zuciya, 'yan uwa, malamai suna kasa ta gida uku. Ita zuciya ta kasu gida uku, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ma ya yi bayanin haka ɗin, kamar yadda ya zo cikin suratu Alhajj. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. Naka zukata kala uku ne. Shi yasa ɓangare na farko akwai qalbun mayyit, akwai matacciyar zuciya wadda ta riga ta mutu muris, babu rai a tare da ita. A nan ita ce zuciyar da shaidan ya ci nasara a kanta, ya sa ta sai da ta kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, sai da ta koma ta ne wa Allah shirka. To wannan zuciya ita ake kira da kalbun mayyit, matacciyar zuciya. Saboda a wani gurin Allah ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Kaga fa man kana maitan, a nan maitan ana nufin wanda yake kafiri. Fa ahyaynahu ana nan an raya shi da imani kenan, wanda yake musulunta kenan. To kaga kenan ashe yana daga zuciyar da Iblis ya ci nasara a kanta shine zuciyar wanda yake kafiri. Domin hakika kafiri Iblis ya ci nasara a kansa, domin zuciyarsa ita ta zama baibai, kamar mutum ya sa riga a baibai. In mutum ya sa riga baibai, kaga zai zama can inda yake daidai din ya shine a ɓoye, inda kuma yake ba daidai ba shine a bayyane. Abin nufi duk mutumin da yake wa Allah shirka yanzu ya yi zaluncin da babu irinsa. Domin Allah da ya samar da kai daga babu, ya baka ci ya baka sha, kullum ya ɗau nauyin shi zai kunno rana ta fito ta faɗi, kullum ya kunno dare ya zo shi ma ya wuce, ya kawo ruwa ya kawo sanyi ya kawo wato ainihin wato damuna, komai na rayuwa shi yake yi. Amma kuma da ka tashi bauta sai ka bauta wa wani wanda ba Allah ba, wani wanda ba zai iya maka irin wannan ayyukan na Allah ba. To hakika zuciya ta lalace, zuciya ta mutu, na haka ta riga ta samu matsala, kuma shaidan ya riga ya ci nasara akan wato ainihin a wannan zuciya din. Domin me? Domin a wato tana ba da labari ba daidai ba, tana wato ainihin ɗaukar daidai a matsayin ba daidai ba, ba daidai ba a matsayin shine daidai. Don matsalar shi arne ma malam, mutumin da ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, to gaba ɗaya upside down zuciyarsa ta koma. Don haka duk abin da yake daidai shi kuma ganin sa yake ba daidai ba, abin da yake ba daidai ba shi shine daidai. Gaskiya ita ce ƙarya, ƙarya ita ce gaskiya. A haka fa yake. Haske shine duhu, duhu shine haske. To dan Allah mutumin da zuciyarsa ta zama wannan, ai kaga ya riga ya samu matsala kwata-kwata. Shi yasa za ga kafirai suna da zuciyar amma ba sa yin tunani da hankalta yanda ya dace. Shi yasa a cikin suratul Araf Allah yake zargin wasu daga cikin kafirai, yake cewa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins, sai ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafiluna. Wato Allah ya ce mun tattali wutar jahannama domin da yawa daga cikin mutane da aljanu. Sai kaman an ce kaman me yasa, sai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta da zukatan.
Ma'ana shi fa arne malam, in ka gaya mai gaskiya ma sai ya zama shi gaskiyar ba zai fahimce ta ba saboda mugun ciwo da ke cikin zuciyarsa. Saboda dama kamar yadda Suratul Mutaffifin ta bayani, ita zuciya wato ainihin fes take, kamar yadda Mujahid ibn Jabr da yake bayani ya ce ya ji daga Abdullahi dan Abbas, ya ce lokacin da Abdullahi dan Abbas zai musu bayanin ayar da take cikin Suratul Mutaffifin, ya ce ita zuciya dan adam kamar yadda kaga tafin hannu za ka gan shi fari, a wato ya fari, ma'ana ko da kamar mu baƙar fata, amma tafin hannunmu za ka ga ya zama gashi fari ko ja, kaga ya bambanta da baƙinka, baƙin jikinka. To kamar haka Allah ya halicci zuciya, fara ce tas, babu wani sofa ne a jikinta. To amma idan mutum ya yi wa Allah sabo, sai a zo a ɗiga baƙi a jiki. Idan ya ƙara yi sai ya ƙaru, idan ya ƙara yi haka har sai baƙin nan ya mamaye. Shine sai Mujahid ma yake nuna kamar haka, idan kai sabo sai ya zama kamar wannan ɗan yatsan ya an lankwashe shi kenan, kaga baƙin ka ya shigo nan ciki. In ka ƙara yi haka, in ka ƙara yi haka, in ka ƙara yi haka, in ka ƙara yi, kaga yanzu ita ma zuciyar ta zama baƙa. Da haka yanzu idan ta zama wannan baƙin ya lulluɓe zuciyar, to yanzu in an faɗi gaskiya ma ba za ta yarda da ita ba, sai ta ce ƙarya ce. In an ce ga haske sai ta ce shine duhu, in an ce ga duhu sai ta ce shine haske, in an ce ga baibai sai ta ce shine daidai. Shi yasa Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Su kafirai yayi datti a cikin zukatansu abin da suka kasance suna aikatawa, ma'ana aikin da suke na shirka sai ya rufe zuciyarsu gaba ɗaya, sai ya zama zuciyar tasu wato ainihin ma an faɗi gaskiya ba za ta shiga ba. Saboda me? Saboda ta riga ta mutu, ta yi expire, kamar na'ura ce da ake rikodin misali, sai ya zama ta lalace. Na haka yanzu in ka zuba, in an yi rikodin din ba zai zauna ba. Saboda me? Saboda ta riga ta mutu. To don haka ko da an zuba abu na gaskiya, an musu bayanin gaskiya, to kafirai ba za su yadda ba. Saboda me? Saboda ka shaiɗan ya riga ya ci nasara wato ainihin akan zukatansu. Allah ya tsare mu. To akwai zuciya ta biyu kuma, ita ce qalbun marid, zuciya wacce take akwai cuta ita kuma a jikinta. Ita wannan zuciyar zuciya ce da akwai imani a ciki, amma kuma akwai ciwo wanda wannan ciwon na waswasin shaiɗan ya shiga cikinta. Sai ya zama wato kenan ita zuciyar akwai wato ainihin da'iyai ne a cikinta, wato akwai ɓangaren imani, akwai kuma ɓangaren waswasin shaiɗan ya haɗu a cikin zuciyar. To wannan ita ake cewa da zuciya mai ciwo. Kamar da yadda gaggan jikin mutum za ga mutum yana tafiya da komai, amma kuma ƙila yana fama da ulcer, yana fama da malaria, yana fama da ciwon zuciya, yana fama da wata larura a jikinsa wanda yana jin raɗaɗin wannan. Gashi dai a haka mutum, amma kuma ba kamar yadda kake lafiya lau haka shi ma yake ba. To haka irin wannan zuciya ita ma shaiɗan ne ya ci nasara a kanta, shi ma ya jefa mata irin wannan ciwon. Wanda shi ciwukan zuciya irin wannan suna nan da yawa. Daga ciki akwai wato ainihin annifaq, munafunci. Shi ma munafunci wani ciwo ne da yake shiga cikin zuciya, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad. Waɗansu a cikin mutane akwai wanda suke cewa sun yarda da Allah da ranar lahira, amma Allah ya ce kwata-kwata ba mummune ba ne. Kawai suna ƙoƙarin wai su yaudari Allah ne, su yaudari kuma waɗanda suke mummune, amma kuma ba kowa suke yaudara ba sai kansu, ba su sani ba. Sai kamar an tambaya meye dalili, ya ce fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai ciwo wanda shine ciwo wanda yake na munafunci. Shi yasa wani gurin a cikin Alƙur'ani, wani gurin sai a nuna ciwon munafunci ne, wani gurin ma sai a nuna ciwon sha'awa ce. Da Allah yake bayani akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala takhda'na bil qawl, sai ce fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Marad a wannan wasu da dama malamai suka ce ana nufin mardu shahawa, ciwo irin na sha'awa. Shi ma wani ciwo ne, sai ga mutum yana da ciwon sha'awar mace, muryan mace in ya ji shi kenan sai ya fitulu da wannan. Shi yasa aka hana mata su dinga kwarkwasa da muryarsu. To haka wani gurin sai Allah ya faɗi munafikan kuma ya faɗi masu ciwon da ke cikin zuciya. Idh yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura la in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun Wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Ala hal dai mu sani cewa cuta ta munafunci mugun ciwo ce, wanda musamman munafunci malamai suna kasa shi gida biyu. Akwai wanda suke kira annifaqul i'tiqadi, akwai kuma annifaqul amali. In an ce nifaqul i'tiqadi shine munafunci babba wanda mutum a baki musulmi ne shi, amma a zuciyarsa arne ne. Irin munafuncin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da mutanensa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda su a baki sun zo sun nuna musulmai ne, amma a zuci kuma kafirai ne. To wannan babban munafunci ne wanda duk wanda yake wannan ma to yana tare da arna. Shi yasa irin su ko mutuwa suka yi to ba za a je a yi musu sallah ba. Shi yasa Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Na haka ba a yi musu sallah. Shi yasa kafin wannan aya ta sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul almanzo Allah ya masa sallah, ɗansa ya gayyata Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da haka ya je masa sallah. Kai bayan ma an binne shi, manzo Allah ya sa aka ƙara tono shi, ya sa masa yawun bakinsa mai albarka a cikin bakin shi ibn Salul din, sannan kuma ya ba da rigarsa ma aka sake lulluɓa masa ita, aka mayar da shi kabari. Amma duk da haka Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billah. To kaga wanda yake nuna mummunan ciwo ne shi ma wannan a munafunci wanda yake babba. Akwai kuma annifaqul amali. Annifaqul amali shine wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan. Alamun munafiki guda uku ne. Na farko, idan zai magana sai ya faɗi ƙarya, idan an bashi amana ya ce, in an alƙawari da shi sai ya saba. A ruwayar Muslim kuma ya ce wa idza khasama fajar, sai ce huɗu ne, sai ya ƙara da idan an yi rigima da shi sai ya ƙi haƙura. Na haka waɗannan siffofi ne na munafunci a aikace, wanda duk mutumin da yake da su, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ko ɗaya daga ciki to yana da wani ɓangare na siffar munafukai. Da haka ciwo ne da shaiɗan yake amfani da shi wajen ya ga cewa ya halakar da mutane. Yan uwa, mu dubi kanmu a yau, yanda ƙarya ta shahara a bakunan mutane mu, cin amana da saba alkawari yanzu ya zama ba komai ba. Wai musulmai ba, mu musulmai yanzu mu muke da African time. In an ce African time, wato wai a lokacin yan Afirka ne. Idan an ce za a yi ɗaurin aure ƙarfe 10, to abin da ake nufi 11. Na haka za a rubuta 10, amma kai ma ka sani, ni ma na sani, kowa ya sani, wai sai 11 za a haɗu. Kaga an yi alkawari ba abin nan. Ko mun yi alkawari za mu yi mitin, za mu haɗu lokaci kaza, za mu tafi wata unguwa ko za mu yi wani taro ko wata tattaunawa, don an ce 10 ana nufin 11 ne ko 12 ma. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu dawo muna da wato ainihin wato Islamic time, wato lokaci na musulunci. Idan aka ce lokaci ya yi, mun tsayar ƙarfe 10 daidai na safe za a haɗu, to kafin 10 ma ya ce mun haɗu a wajen. Wannan shine abin da ake da mu da shi, amma shaidan ne ya shige mutane ta wannan ɓangaren. Sai ga cewa ana saba alkawari. In an ce za a zo, an yi alkawarin lokaci kaza, sai ga cewa an saba kuma ba tare da wani uzuri ba. Na haka wannan shaidan yana shigan mutane ta wannan hanya. Haka yanzu amana, yanzu amana ne ma take ta zama ganima a tsakankanin al'umma. Yau mutum ma jira yake a bashi amana ya ci. Shi kenan yanzu wanda baya jin tsoro zai ci amana, shi kenan ya zama kamar ma wato ainihin ba komai ba. Saboda in ma ya ci amana za a je kotu ne a yi ta turanci, ya haɗa kai da alƙalai da 'yan sanda. Shi kenan da ƙarshe kai da aka ci amanarka, maimakon ma amana taka ta fito, sai ya zama garin ɗaukar lauya da zirga-zirga da waye, amana taka kuma tana ƙara tafiya. Da haka sai ka faɗa cikin asara iri-iri, kai da kanka ma za ka haƙura ka ce ka gaji. Wai al'ummar musulmi mu muke da wannan. Na haka wannan abu ne wanda yake mai hatsari ƙwarai da gaske. Haka zantuka yanzu na ƙarya, labarin da baka gani ba, baka ji ba, baka da wata hanya tabbatacciya, sai mutum ya ɗauke shi ya yaɗa. Yanzu shaiɗan ya shiga mutane hatta na ta social media ɗin nan, ta ɓangaren WhatsApp, ɓangaren Twitter, ɓangaren Facebook da shauransu. Sai mutum ya ƙirƙiri labari na ƙarya ya yaɗa wa duniya gaba ɗaya. Na haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyayi yaɗa labarai waɗanda suke ba su da kyau. Shi yasa Ali dan Abi Talib, kamar da Imam Bukhari ya rawaito cikin Al-Adabul Mufrad, yake jan hankalin al'umma da cewa mu kiyayi, mu daina gaggawa yaɗa labari. Yace gaggawa yaɗa labari Yana jawo Allah ya saukar da bala'i a cikin al'umma. Bala'in ya zama na farko ya zama mai muni, na biyu kuma ya daɗe a cikin al'umma, ayi ayi ya tafi yaƙi. Saboda mai? Saboda yaɗa labaran ƙarya. Allah ya ƙara yarda ga Aliyu dan Abi Talib. To sannan kuma wato ita wannan zuciya ɗin nan mara lafiya, daga cikin cututtukan da suke damunta akwai hasada. Ita ma hasada ciwo ne daga cikin ciwukan zuciya, yan uwa, wanda Iblis yake amfani da su, da yake amfani da ita domin ya ɗana tarkonsa kuma ya kama kan mutane. In an ce hasada shine mutum ya dinga fatan ni'imar da Allah ya yi wani ta ina ma ta gushi, ko ta dawo kansa, ko kuma a yi 2-0, ma'ana wancan ɗin bai da ni'imar, nima kuma ba da ita. To wanda yake da wannan yana da hasada, wanda wannan hasada ɗin mugun ciwo ce. Allah ya zargi Yahudawa da cewa abin da ya sa suka ƙi yarda su zo su yi wannan addini namu na musulunci shine hasada. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna fatan ina ma su dawo da ku koma kan kafirci. Me dalili? Yace hasadan min indi anfusihim, hasada ce a tare a cikin zukatansu, shi yasa suke fatan kuma ku zama arna kamar yadda suka kafire. Wa law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, saboda hasada. Na haka hasada, yan uwa, mugun ciwo ce. Akwai kuma wato ainihin girman kai, shi ma wani ciwo ne na zuci wanda idan ya shiga ɗan adam to mutum ya samu rashin lafiya. Wanda manzo Allah sallama ya bayyana mana shi girman kai rukunansa biyu ne. Ya ce batarul haq wa ghamdun nas, raina mutane, abin nan kin karɓar gaskiya da raina mutane. Wato shi mai girman kai malam, kamar mutum ne ya je ya hau, misali kamar a Kano a ce Bank of the North ɗin, mutum ya je ya hau wannan dogon ginin da ya fi kowanne tsawo. Kaga idan ya hau can zai dinga hango mutane yan mucila mucila, yan ƙanana su. To amma kuma a waje ɗaya su ma mutane za su kallo sai su gani dan mutsili shi ma. Ma'ana duk mai girman kai ya raina mutane. To in kuma kana raina mutane, su ma mutane ko za su raina ka. Dan haka girman kai wani ciwo ne shi ma wanda wato shaidan yakan yi amfani da shi ƙwarai wajen ya ga cewa ya ja ɗan adam ya fada zuwa ga halaka. Shi yasa yana daga alamarsa ta biyu shine a ƙin yadda da gaskiya. Mutum sai ya riƙa ganin wai shi ya fi ƙarfin wane ya gaya mai gaskiya. Naka in ya ji gaskiya to shi ba gaskiya yake dubawa ba, wanda ya faɗi gaskiya yake dubawa. Wanda kuma ita gaskiya, abin da kamar yadda malamai ke cewa alhikma dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Ita hikima, ita gaskiya kamar wani kayanka ne da ya bata. Na haka duk inda ka gani kawai sai ka karɓa. Misali akuya ka ce ta kucce ta gudu, sai wani Mr. Sunday ko Mr. Unwachukwu sai ya kamo ta, shi ya ganta. Haka ba za ka ce ai tunda Unwachukwu ne arne shikenan, a kawai sai ka karɓa akuyarka. Da haka ko da a wajen arne, kai ko wajen Iblis ne fa aka ga gaskiya ana karɓa, kamar yadda hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu wanda ke cikin Turmudi da waninsa ya bayyana mana. Iblis ya faɗi magana, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, ce ya gaya ma gaskiya amma shi makaryaci ne. To kaga kenan ashe gaskiya yana daga alamar kai mai tawazu'u ne, shine ka karɓi gaskiya wajen kowa, ba ruwanka da waye ya faɗe ta. A ita gaskiya tunda ita ake so ka bi, ita ake so ka yi aiki da ita, to wannan zaka duba sai ka bi. Da haka lalle girman kai ma wannan haka jiji da kai, al'ujub, shi ma tarkon shaidan ne kuma ciwo ne na zuci. Mutum ya dinga jiji da kansa, ma'ana mutum ya dinga ganin ya isa, ya riƙa takama yana hura hanci, tafiyarsa ma ta canza, yanayin maganarsa da mutane ya canza, wai saboda yana jin kansa wai shi wane ne, ko wane na ilimi ko na sarauta ko na kuɗi ko wani abu ne wanda yake sa ɗan adam ya dinga a mufakhara. To wannan shi ma mummunan ƙofa ce da Iblis yana amfani da ita ya halakar da ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Bukhari ya bayyana mana wani mutum da ya ci ado, ya sa wata riga mai tsada, yana tafiya yana takawa ɗai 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 ɗai, yana hura hanci, yana ganin ya isa. Manzo Allah ya ce kawai sai Allah ya ce ƙasa ta dare, sai ƙasa ta dare, sai burma ciki. Ya ce wa huwa yatajaljalu fi nari jahannama ila yawmil qiyama. Yanzu haka ɗin nan yana can yana ta wuji wuji a cikin wutar jahannama daga nan har a tashi alƙiyama, Allah ya tsare mu. Don haka dai yan uwa, lalle mu sani cewa wannan a mugun ciwo ne. Haka abin ake kira alhiqidu, wato mugunta, mugunta irin ta zuci da ƙyashi.
Shi ma dai wannan ciwuka ne waɗanda suke damun mutum idan ya zamto yana da su a cikin zuci. Ka riƙa jin haushin wane dan me zai samu kaza, ko ta hanyar ka ne za ka ɗan abin da ya kamata kawai sayinin za ka yi wane ya samu domin ya cancanta, amma ba za ka yi ba. Kana jin haushi, kana ganin kada shi ma ya zama wani abu. To duka waɗannan dai cututtuka ne waɗanda suke taru a cikin zuci, wanda kowanne ɗaya shaiɗan zai iya halakar da kai. Tarkonsa ne wanda zai iya kamawa, idan ya kama to wallahi zai iya jefa ka cikin halaka ya raba ka da Allah. Saboda lokaci, idan Allah ya kai mu karo na gaba za mu ɗora. Muna neman Ubangiji ta'ala ya tsarkake zukatanmu, ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, ya kare mu daga fadawa cikin tarkon shaiɗan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من.